Ɓata mana sana'a. Da haka su gidan yau aka rubuta ne. In aka ce in kun kai wannan, to dole su gyara.
Dan sarki, dan sarki.
Kiyayya ta kowa faɗi. An tashi.
Kowa ya tashi.
To.
Kowa ya faɗi.
Muna kan hanyar shiga fada mai martaba a wannan lokaci a jihar Kebbi, a gidan sarki a wannan lokaci. A yanzu muna dab da mu shiga cikin fada insha Allah rabbi. Insha Allah.
Shi kiyayya.
An tashi.
Nan babu rana ba shiga inuwa.
Eh, ba matsala. Eh, zai. Yawwa. To masu kallo, a wannan lokaci dai ga sarakai nan da yawa suna ka ziyara gidan wannan mai martaba, wato Sarkin Gwandu. Kuma a wannan lokaci ga shi dai muna tare da su Garkuwar Cindo a sosai a wannan guri. Kuma muna ta ƙoƙarin Allah da za mu shiga wannan fada ta wato sarki, wato Sarkin Gwandu a jihar Kebbi a wannan lokaci. Ga shi dai wato muna cikin wannan gida har yanzu kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga mu nan dai a filin wato gidan, yanzu dab da za mu shiga cikin fada muke in Allah ya so ya yarda. Masu kallo, ku biyo mu, za ku ga ƙarshen wannan biki inda muka shigo cikin wannan mai gurin, za mu shiga gurin mai martaba in Allah ya so. Ciki ina Garkuwa, ku shigo. A yanzu ne gashi za mu shiga cikin fada mai martaba a wannan lokaci, da mu da sarakan dambe, wato su Garkuwar Cindo da Dogon Kyallu a wannan lokacin. Kamar wanda kuke kallo a wannan lokaci, gashi su Bahagon Zayyanu a wannan lokaci duka. Gashi za mu shiga cikin wannan fada ta sarki a wannan lokaci. To ga shugaban kwamiti muna tare da shi a wannan lokaci. A barka dai. Sai ga sarkin samarin Gwandu, shi ma muna tare da shi a wannan lokaci, kamar dai inda kuke kallo dai a wannan lokaci. No.
Amin ɗan Galadima. Amin Tambari. Na fara Tambari. Amin Abubakar ɗan jarida. Amin sarkin gida. Mai nasara ya gaishe ka, sarkin gida. Amin liman. Amin liman Lawali. Amin limaman Gwandu. Amin na'iban Gwandu. Amin ladannan Gwandu. Abdullahi Gwandu ya gaishe ku. Mai nasara ya gaishe ku. Ai ta karatu. Amin wazirin Gwandu. Shiga can ciki ka zauna. Shiga can ciki. Akwai hili. Akwai hili, akwai
Daga Kano, da Allah sai an ɗan ƙara hankuri yau. Da izinin mai martaba za a fara addu'ar jama'a.
Amin Abubakar.
اللهم انصرنا وانصر دينك.
Amin.
Allah gafarta mana zunubanmu manya da ƙanana.
Amin. Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ƙara Nasara da'ima Allah.
Amin. Amin.
Taimaki sarkin mu, ka ba shi lafiya, ƙara mana jagora.
Amin.
Ka ji kan shugabanni, kai mana jagora ga aikin alheri.
Amin.
Sauwaƙa mana shi da matsalolin.
Amin.
Allah ka sauwaƙa mana shi.
Amin.
Ka ɗauke mana annoba ƙasashen ga namu na musulunci, bi jahi nabiyyin
Amin.
Allah ka sauƙa mu dukkan musulmi sun ji musibu, Allah ka ja hannun mu sallallahu.
Amin, Audu Lafiya. Amin, amin liman.
Gafara sarkin samarin Gwandu. Amin, sarkin Gobirawa.
Ka tsira da hannunsa Allah bi jahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kyautata ƙarfinmu, sa muna albarka ga abin da ka ba mu Allah. Shirye mu shirye Qur'ani, ka shirye shi mu hanya mafi daidaita bi jahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kyautata ƙarfinmu. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
Amin liman.
النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وبفضل القرآن الكريم وبسر الفاتحة.
Amin imam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Amin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Amin liman.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah shi amshi du'a'i.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. رب العالمين. ولا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Amin. Amin liman. Amin imam. Amin. Amin. Amin liman.
Allah ka sauwaƙa musu. Allah ka sauwaƙa da mu da lafiyar mu.
Amin.
Sharrin mu.
Tun lokacin addu'a. Allah ya ba mu iko.
Amin, Abdullahi Gwandu.
Sai addu'a mu. Kamar yadda aka ce, akwai ɗaya daga cikin likitoci masu aikin doktan da ba su da iyaka, su ne Doctors Without Borders. Samu lambobi su mafi yawa mutanen namu ne na Gwandu, sun zo su gaishe mu, mu ƙara girmama su, mu gode musu. Wannan shi ne yanzu za mu yi, Allah ya yarda.
Allah shi yarda, Abdullahi Gwandu.
Ku gama jin waɗannan sarakunan sun iso. Suna ina yanzu muka tafi da sun bar Gwandu? Sun bar Gwandu. To, a bincika suna ina.
Allah ya kawo su lafiya.
To a wannan lokaci kun ji yadda wannan balarabin yake yabawa da zuwan su Garkuwar Cindo da Dogon Kyallu a wannan fada, ya ji daɗi da ya gansu a wannan lokaci kamar yadda kuke ji a bayanin.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A ubanmu, jagoranmu kuma halifan Malam Abdullahi Fodiyo, mai martaba Sarkin Gwandu da 'yan majalisarsa, limamanmu, na'ibai, ladanni da sauran manyan malamai, a shugabannin al'umma, jama'a, assalamu alaikum. Mai martaba, farko dai mun zo kamar yadda muka shigo a makon can da ya gabata a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta wasannin gargajiya ta jiha da take a ƙarƙashin ma'aikatar wasanni ta jiha. A farko muna godiya da irin karamcin da aka nuna mana wancan karon da muka shigo, kuma mun gabatar da sarkin dambe na wannan shekara a wancan zuwa. A wannan lokacin mai martaba ya buƙaci su ma sauran sarakunan damben da suka gabata, tunda 'yan wannan masarauta ne, mu yi ƙoƙari mu kawo su a nan. Saboda haka muka aika musu, wasunsu suna Kano, wasu Abuja wajen wasa suka dawo.
Kuma ganin yadda aka karrama mu a wannan fada wancan karo, jama'a da dama sun tallafa domin a shirya wani ƙwarya-ƙwaryar karramawa ga waɗannan sarakuna a dandalin wasanni da ke Aliero Abdu. An yi wannan ajiya kuma alhamdulillahi. Mai martaba, muna godiya ƙwarai da wakilcin da ka turo mana na Galadiman Gwandu. Bikin ya yi armashi ƙwarai da gaske, muna godiya da wannan. A gurguje zan so in gabatar da waɗannan sarakunan damben. Farko zan fara da Bala Garkuwa, Garkuwan Cindo, kamar yadda ake masa lakabi. Ka matso kusa ka zo ka yi gaisuwa gaban mai martaba. Mai martaba, wannan da kake gani, Garkuwan Cindo, shine sarkin dambe mafi tsawon zamani, har ana masa kirari da sarki mai tuta uku, saboda shi ya ci gasar so biyu kuma ya lashe gasar gwamnan Kano a duka a lokaci ɗaya da aka gudanar. Da haka ana ma Garkuwan Cindo kirari da cewa sarki mai tuta uku. Shi ma ɗan nan ne Gwandu Emirate, ɗan garin Taka Lafiya ne cikin ƙaramar hukumar mulki ta Suru. A Garkuwa, ka yi gaisuwa gaban mai
Gwandu ya gaishe ka, Garkuwa.
To sai na biyu, Garkuwa a Dogon Kyallu. Kuma gefe. Shi kuma wannan Dogon Kyallun, a lokacin da Garkuwan Cindo ya ajiye, ya yanke shawarar to tunda akwai 'yan Kebbi da dama ciki, bari ya jaye ya ba da dama wasu kuma su shigo. Matso kusa ka gaisuwa. Dogon Kyallu kenan.
Ai kai.
Dogon Kyallu kenan. To shi kuma shi ya gaje shi a shekara ta 2000, a bayan Garkuwan Cindo ya ajiye, aka karrama shi ma a can Kano. To sarkin damben na farko gaba ɗaya namu ne, ɗan Tunga ne daga can ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse, amma Allah ya masa rasuwa, ana kiransa Auren Tunga. Shi ma mun karrama shi jiya da lambar yabo, amma dai mun aika ga iyalinsa ne. Akwai ƙaninsu da Federation na Traditional Sport ta ƙirƙiro wata wasa ta matasa, sai aka ce to 'yan ƙasa da shekara 20 za su yi wannan gasar. Shi kuma ana kiran shi Safi, ana masa lakabi da Bahagon Zayyanu. Bahagon Zayyanu, sai ka matso. Shi kuma shi ya lashe wannan lambar yabon, amma shi ba damben sarautar nan da aka yi ba, amma damben matasa ne na ƙasa gaba ɗaya ya samu medal, ya samu gold medal a wurin.
Zo ka zo.
Shi kuma shi ma ɗan wannan masarauta ne, shi ɗan ƙasa da shekara 20. A Abuja aka yi wannan. Ok, nan masarautar Gwandu, Koko Besse. Eh, Koko Besse. To mai martaba, wannan sai shi sarkin dambe mai zamani yanzu wanda muka kawo maka wancan karo, yau Allah bai kaddari mun zo tare da shi ba saboda wasu lalurori. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fata albarkace su a daɗa mana addu'a, Allah ya daɗa ɗaukaka jihar nan da al'ummar mu baki ɗaya. Mun gode ƙwarai da martaba.
Amin na alƙali.
Babu sauran wasu 'yan dambe da suke
Ba su riƙa wasu ba.
Sarakuna ne.
Eh? Ya Sama'ila ne shige.
Saba Habu.
Bai yi dambe ba. Zuwa yau.
Wani ya dawo nan, wani dawo nan.
Sama'ila bai dambe ba. Mun gode.
Kun samu tarihi babba. Kun samu tarihi babba. Kowa ya ma addu'a ya ansa, sarkin Gwandu ka. Kowa ya ma addu'a Allah ya ansa.
Za mu ba da magana 'yan majalisa ko akwai abin da za a ce.
Martaba Sarkin Gwandu da sauran 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin, magajin garin Gwandu.
Albarkacin bakin abin da ni sani. Allah ya taimake ka. Ba ban shiga gidan dambe, amma yau abin da zamani ya kawo, ina kallon damben su a social media, duk inda suka yi, duk wannan da shi Bello ya faɗa, duk muna gani a social media, da damben da suke yi duka muna alfahari da su, kuma an kyauta da aka kawo su gaida sarki, sarki ya san su.
Kwarai da gaske.
Musamman Allah shi kara ma sarki nasara. Akwai shi mai tuta uku, ina shi ke? Allah ya taimake ka, Garkuwan Cindo, cikin yadda nake diba a social media suna faɗin yana da bambanci da sauran abin da an ka sani ga 'yan dambe na sa karhu da laya. Allah ya taimake ka, abin da ake faɗi ga social media, shi bai sa karhu, bai sa laya. Haka ne, Garkuwa?
Haka ne, haka ne. Haka ne.
Lallai kuma sai na lura in abokan damben shi suka zo ga su da karhu da laya, amma shi ko ba gani da jiki ne. Allah shi taimake. Kuma yadda Bello ya faɗi, ya daɗe yana zamani a sarkin dambe. To na yi kallon ran da an ka anshe mashi kambu, to sai aka yi hira da shi bayan an koma wani dambe karɓi kambun shi, sai ya ce ya yi ma ko malamin ka ne kace kama laifi, amma kun shirya. Lallai bayan ya koma ansa kambu ne, ana hira da shi ce eh, dama wancan lokaci sun samu matsala da malamin shi, malam ya yi fushi, ya ce amma sun shirya. Don haka da zakkuwa ta sai ya koma ma abin nan.
Cikin ikon Allah.
Muna alfahari da ku. Allah shi taimake ka. In Allah ya so, in muka zo majalisa zan ba da shawarar wannan abubuwan al'adu da Gwandu za ta yi na suka. To tunda Allah ya sa ga mu da sarakunan dambe, kuma abu ne na al'adar mu, to kwamitin nan zan ba su shawarar su diba yiwuwar sawo mana dambe na ƙasa gaba ɗaya as part of wannan bukukuwa.
Ne magaji.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I want to address our subjects without border. Kya haal hai aapke janab? So I want on behalf of Royal Highness and the people of Emir and Kebbi State in general to appreciate your presence in Kebbi State. We've been hearing about you all over the world, and we are really thankful for your daring efforts, because you go to places even where there's danger to help people for your profession. This is an unprecedented happening, and we want to cikin wayoyi da sauran kafafen yaɗa labarai, kuma mun ga irin himma da kuke yi, kuma wannan martaba da kuke samu ba ta ku ce kawai ba, ta mu ce gaba ɗaya ta ƙasar da ku. Kuma na ƙara muku ƙwarin. Sai dai abin da so in sani, shin kai mai tuta har yanzu kana yin dambe?
Ko jiya ya bugu.
Ko jiya ya wasa?
Ko jiya ya bugu.
Ma kai ma dogo har yanzu kana yi? Masha Allah. To, muna roƙon Allah ya ƙara muku shugabanci, ya ƙara muku jama'a. Allah ya sa albarka.
Mutane da yawa sun taho, wurare da yawa sun taho, kuma sarakunan dambe duka a kan darajarka sun yi gaba ɗai sun ka taho suka gaisa ya ce madalla. Sannan aka ce za a ba kowane lambar girma ta game da abin da ya yi. Ɗai, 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 har zuwa guda guda. Na farko an ba su, amma na ƙarshe babban ni ni gani baki. Allah ya kyauta.
كما صليت ورحمت وباركت على وحميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
Amin.
يا أرحم الراحمين.
Amin.
Allah ka albarkaci wannan ziyara.
Amin.
Allah, mu kun ka zo lahiya, Allah ya maishe ku gidajen ku lahiya.
Amin.
Allah ya ba mu lahiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Allah ka shirye mu shirye Qur'ani, ka shirye mu shirye. Ka sauwaƙa mana fitinu da musibbu na zamani, Allah. Allah, duk abin da ya tsananta, Allah ya sauwaƙa mana shi. Allah shi muna sutura da'iman, shi muna kyakkyawan ƙarko. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Fatiha.
العالمين.
Wallahi bulala haka sun sha gida ka. Bulala haka sun sha gida.
Kwarai, ƙwarai. Ai shi yasa ni ce dole in wani ko mona
Magaji yawa. Haji bar.
Tabbata kowa ya hito.
Ni haka ni to babu babu. Allah ya zo. Hatta ba kai.
A'a. Yawa.
Oh, horo ba Lokaci.
Ba sarkin ƙwarai ne ba.
Na sani, sai to ina.
Amin sarki yaba musulmi. Amin sarki yaba musulmi. Muka ji gaishe sarki yaba gafara. Kuma alheri sarki yaba musulmi.
Alhaji Sannu ba. Yadda aka yi zama sarki yana da interview.
Eh, ai alhamdulillah, Haji Faruku, gashi mun zo fadar sarki mai martaba, wato sarkin Gwandu, kuma muna cikin wannan fada da wayannan manya-manyan 'yan dambe namu da muka gabatar da su a gaban sarki. Me ya kaji wannan farin ciki da alƙa da abubuwa da ya faru a wannan fada?
Gaskiya, Alhaji Misbahu, to ranar da muke wannan harka ba mu taɓa farin ciki ba kamar irin wannan rana. Saboda kaga duk da aka fito muna sha'anin nan, amma ba mu samu addu'a da albarkar uwayen ƙasa ba, uwayenmu. Sai a wannan karo. Allah ya kaddari muka zo a wannan fada ta mai martaba, kuma ya karɓe mu da hannu biyu biyu. To kamar yadda ka sani, a tarihance dai jihar Kebbi dama in ana zancen dambe kam, to mu ake tayawa.
Gaskiya ne.
Saboda tun da Shago ya tafi, ba wani ɗan dambe da aka sake yi wanda ya shahara wanda ba ɗan Kebbi yana saman shi ba. Da ina gaya maka, bayan Shago ba a yi wani a saman Gundumi ba. Sun da Gundumi na nan, su ɗan Sanyin na sai dai su gewaya su raba su wuce, ba wanda zai zo ya taya shi. Haka ya nashi zamani ya ƙare, Garban Taka Lafiya ya ɗauka. Garba ya nashi zamani ya ƙare, a wannan Balan Bakoshi ya yi. Bayan Balan Bakoshi aka yi Bakon Dutsen Mari. Bakon Dutsen Mari ya gota, su Sanin Gurmaɗa suka mai, abin ya shigo hannun su Mai Takwasara, su Garkuwan Cindo. Yau kaga duk abin da ake yi dai, alhamdulillah, mu jihar Kebbi sai dai mu gode Allah. A uwayenmu, shugabanninmu, sarakuna sun sanya mana albarka.
Gaskiya ne.
Kuma za mu iya ƙoƙarin mu wajen kyautata wannan sha'ani.
Gaskiya ne.
Don haka ina gaya ma mutane gaba ɗaya a Najeriya da duniyar dambe, ka ji kamar yadda ka ji a kunnuwanka.
Gaskiya ne.
Magajin garin Gwandu ya ce za mu fara shirya dambe wanda ba irinsa a Najeriya.
Na ƙasa gabaki ɗaya.
Don haka tun da dama muna da international competitions da ake yi a nan, to in Allah ya so ba da daɗewa ba, Misbahu, a duniyar dambe za ta ga wani sabon samfari da za a zo da shi na wata gasa mashahuriya wadda ba a taɓa irinta ba a duniyar damben Allah ya.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Haji Faruku, mun gode da wannan bayani da ka ƙara jaddadawa al'umma za su ji a wannan fada ta mai martaba sarkin Gwandu da muka zo muka kawo wannan ziyara, kuma alhamdulillah a biyayi mun gode, Allah saka da alkhairi.
To Alhaji Misbahu, kada in yi mantuwa. Akwai wasu mutane da ya kamata yi mu godiya musamman. Kaman amini na, abokina, Muhammad Bashir Ɗanliti, wanda ya na gayyata ya tattaki daga Kano. Da ya tashi zuwa sai ya kira wato ciyaman na gidan dambe na Lagos, Alhaji Aminu Goje. Ya taho tare da shi a wajen wannan buki. To wayannan mutanen gaskiya mun daɗe muna mu'amala kyakkyawa, kuma aminai na ne, masoyana ne, komai muke muna shawara ɗaya. Ina masu godiya ƙwarai da gaske da irin gudunmuwa da suka ba da. Ba zan manta irin su Baba Dan Moye ba, su Umaru Gundumi, su Balan Bakoshi. Wayannan duka kaga masu ruwa da tsaki ne wanda sun daɗe ana yi da su.
Gaskiya ne.
Muna godiya ga irin gudunmuwa da suka kawo lokacin wannan buki na karamawa. Na gode ma dukkanin madambata da sauran 'yan kallo, jama'a, masoya maza da mata wanda suka ba da gudunmuwa, wanda ban samu ambatan sunayensu ba. 'Yan kwamitin shirye-shirye, kowa da kowa ina masa godiya.
To, alhamdulillah.
Gode ƙwarai da gaske, Alhaji Kai ma musamman kana da godiya da muke maka ta musamman.
To Haji Faruku, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Saboda tattaki da kai ka baro Lagos. Ka ce ai ba za a baka labari ba sai ka zo ka shaidi wannan.
Gaskiya ne.
Kuma har kara mu a yau muka zo faɗin mai martaba. Mun gode muku gaba ɗayan ku. Allah ya taimake mu ya daɗa ɗaukaka wannan wasa tamu.
Amin, amin.
Allah ya ba mu dukkanin abubuwan da ake nema na ci gaban rayuwa.
Amin, amin.
Gode ƙwarai da gaske.
Amin, amin, mun gode, Allah saka da alkhairi. Malam, muna tare da wato wanda muke tare da su a wannan lokaci wanda muka to wato wannan fada ta mai martaba a wannan lokaci, kamar yadda kuke kallo yanzu hada shi wato Garkuwar Cindo, a wato su Dogon Kyallu da muna tare da su a wannan guri. Kuma yanzu an gama duk abin da za a yi a fada.
Kuma muna sa ran Allah da za mu ga kowa za mu tafi a wannan guri. Wato ga kamar shi Garkuwar Cindo da shi da ainihin su Haji Faruku, wato Birnin Kebbi, duk kun gan mu ga muna cikin wannan fada ta mai martaba. Kuma alhamdulillahi duk an riga an karma duk abin da za a yi an yi, kuma muna jira gaban Allah da inda aka ɗauko za a girmama wannan wasa na dambe a Najeriya gabaki ɗaya in Allah ya soya. Da mun ji daɗi da wannan batu da muka ji a wannan fada, kuma in Allah da duk duniya za ta sa ido, mu zira ido mu ga lokacin da Allah zai kawo a fara wannan wasanni da za a yi na ƙasa gabaki ɗaya. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Wallahi Dogon Kyallu, gashi mun fito daga fada ta mai martaba Sarkin Gwandu a wannan lokaci. Wani farin ciki ka ji a ranka da wannan karramawa da sarki ya muku?
To, farin cikin nake ji, Allah ya sa mun zo Sarkin Gwandu, don ka san banza ba sa dai ga Sarkin Gwandu. Yanzu gashi Allah ya sa mun riga mun gan shi, har mun gaisa da shi, har mun amana hotuna. Haka sai in gode ma Allah haka da ya sa. Ubangiji Allah ya saka shi ne zama alheri, kuma Allah ya kara mana daraja akan wannan sana'a ba mu ba ko dan uwan mu ko ƴaƴan mu, Allah ya sa su ma su gane yadda muka gane haka.
Eh, gaskiya ne. To Dogon Kyallu, mun gode, Allah saka da alkhairi. To mai gida, alhamdulillah gashi mun shigo wannan fada ta wato sarki a Gwandu a wannan lokaci. Za mu shiga cikin wannan fada mu je mu gana da su Garkuwar Cindo da su Bahagon Zayyanu a wannan guri. Me za ka ce da wannan ziyara da muka kawo wa gidan sarki?
Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Gaskiya muna cikin farin ciki. Da yake Allah ya ba jama'ar jihar Kebbi nasara da gasa ta duniya ta ƙasa gabaki ɗaya. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Duk jihar Kebbi ne ka doka. To tun da aka yi dambe Najeriya ba a taɓa kawo 'yan damben jihar Kebbi ba gaban gidan Sarkin Gwandu sai yau.
Na'am.
Shi wannan zakkuwa ita ne ta biyu. To muna farin ciki da Allah ya sa Sarkin Gwandu ya anshi kiran mu.
Na'am.
Sannan mun san mutanen jihar Kebbi mutane ne masu biyayya.
Na'am.
Sannan sarki mutum ne mai tsoron Allah kuma mai adalci.
Na'am.
Muna alfahari Najeriya babu sarkin da ya kai Sarkin Gwandu wa talakan shi adalci. Sai dai taimako, ba wai je kawo kaza ba ko kuma je kawo kaza ba ko kuma na anshi gonanka, sai dai adalci.
Na'am.
Sannan kowane irin mutum ne ga sarki iyaka ta ya zo ya maka addu'a kuma shi roƙi Allah ya ba mu ƙasa mu ta zauna lafiya. Gaskiya na yi farin ciki.
To alhamdulillah.
Na yi farin cikin zakkuwa wannan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, yanzu me zaka ce da wannan ziyara da muka kawo wato gidan shi Sarkin Gwandu a wannan lokaci a cikin gama a cikin fada, da wannan ziyara da za a karrama 'yan damben nan su Garkuwar Cindo da su Dogo Mai Takwasara, Bahagon Zayyanu da shi da Dogon Kyallu, me zaka ce da wannan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna wa Allah godiya da Allah ya ba mu iko sahiya ta waye ranar Juma'a har muka samu halarta nan gidan mai martaba Sarkin Gwandu, Alhaji Muhammadu Ilyasu Bashar, kuma ya tarbe mu hannu biyu. Muna kira da waɗanda dambe yake sana'arsu. Da shike dambe ya taso tun asali nan ƙasar Gwandu. Kuma dambe sana'a ce ta matasa, kuma sana'a ce wadda ake samu kuma in ka samu. To Ubangiji Allah, waɗannan yara da suka samu sarauta, Allah shi ba su ikon riƙe.
Amin, amin.
Kuma Allah shi musu jagoranci. Waɗanda ba su samu suna nema, to Allah shi ƙara buɗe musu hanya ta neman wurin nan.
To amin.
Allah ya ƙara taya su.
Amin, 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 mun gode Allah. To alhamdulillahi, masha Allah, wa da gashi Allah ya sa mun kawo wannan ziyara cikin wannan fada ta mai martaba a wannan lokaci wanda muka to da shahararrun 'yan dambe wanda suka ba da gudunmawa a harkar dambe kuma suka zama wasu suka zama sarakai a wannan jiha ta jihar Kebbi, kamar Garkuwar Cindo, Dogon Kyallu, wato Mai Takwasara da Yaro Bahagon Zayyanu. Me zaka ce da wannan ziyara da aka zo gidan sarki?
To alhamdulillahi, mun yi wa Allah godiya da ya gwada muna wannan lokaci. Kuma abun alfahari ne gare mu a mutanen Kebbi State a ce an sa damben sarauta kusan so shida, kuma Allah ya ba mu nasara so huɗu. A Garkuwa kawai yadda aka sani ya yi sarkin dambe so biyu, Dogon Kyallu ya yi ɗaya, yanzu kambun yana hannun Dogo Mai Takwasara.
Eh, akwai Shagon Audun Tunga na farko.
Akwai Shagon Audun Tunga na farko a Biyar kenan.
Biyar kenan.
To alhamdulillahi, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kuma da yake Muna godiya da Sarkin Gwandu da shi karan kanshi ya nemi cewa lallai ya kamata a kawo mai waɗanga zaratan matasa da suka yi ƙoƙari gehen wasan Gargajiya, ya gansu domin ya ƙara karrama su, ya kuma jaddada jin daɗin shi.
gargajiya. Gaskiya ne.
Haka abinda muke fata, Ubangiji Allah ya sanya albarka ga duk abubuwan.
To, amin.
Sannan kuma yana nuni ga matasanmu da a jajirce kada mu saki al'adunmu na Hausa.
Gaskiya ne.
Abu ne mai kyau, al'adunmu ne, ya kamata a ce mun karrama su, mun yi ƙoƙari a kansu.
Gaskiya ne.
Allah ya taimaka.
Amin, amin, mun gode, Allah saka. To, alhamdulillah, kamar yadda muka saurari bayani daga bakin ainihin shi baban gida, shi ma yanda ya yi wato bangajiya da zuwan wannan shigowa cikin fada ta mai martaba, me zaka ce da shigowar mu wannan fada da za mu kawo wannan manya-manyan shahararrun 'yan dambe cikin wannan gida?
Alhamdulillahi, mun Allah godiya, Allah guda mana ga rana an yi buki lafiya, a ƙare lafiya, kuma har Allah ya kawo mu yau a gidan Sarkin Gwandu, inda ya umarci 'yan kwamiti da ƙungiyar dambe su kawo mishi sarakuna ne na jiha tai da Allah ya albarkata da cin gasunan sarauta na Najeriya. To alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga mai martaba Sarkin Gwandu. Ubangiji Allah shi ƙara mishi lafiya, dogon kwana, kuma shi albarkaci dukkan abubuwan da suke tafiya na rayuwar shi a duniya. Kuma muna ƙara godiya ga mutanen da suka ba mu haɗin kai 100% game da waɗanda tahiya na harkar sarauta na mutanenmu da a jihar Kebbi. Ubangiji Allah shi albarkace mu, kuma Allah shi mana jagora, kuma Allah ka taimake mu ga dukkan lamuran. Yadda muka shigo wanga gida lahiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lahiya. Kuma sarakunan mu, Ubangiji Allah ya taya su riko, kuma Allah ya sa shi ne sanadin tsira gare su. Kuma Allah shi waɗanda ba su samu ba kuma Ubangiji Allah ya ba su.
Amin, amin.